أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin magabata na gari, wanda kwamitin Alhawariyun suke ɗaukar nauyin kawo muku. Shiri ne dai kamar yadda muka saba yake ɗauko mana tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, magabatan wannan al'umma. Idan ba mu manta ba, muna cikin tarihin Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ƙara masa yadda, wanda mun yi darussa har guda 10 tare da babban malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, babban malami a Jami'ar Bayero ta Kano, tsangayar shari'a da ilimin addinin Musulunci. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora a darasinmu na 11 a cikin wannan tarihi mai albarka. Idan ba mu manta ba dai, muna cikin garuruwan da aka buɗe a zamanin wannan halifanci mai albarka na Sayyidina Usman, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Ana harkar sojojin ruwa a wancan makon, kuma ba mu ƙare ba. A yau malam zai ɗora mana insha Allah ta'ala mu da musulunci nan aka kai shi har cikin Iskandariya a cikin ƙasar Misra, har wasu yankuna na Sudan da ɓangaren yanki na Libya. A duk da yau idan mai sauraro kana tare da mu, malam zai mana wannan bayani. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abin da za mu saurara, kuma Allah ba mu ikon kwaikwayon waɗannan magabata namu. Akarmakallahu, tafaddal mashkura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bayane-bayanan da muka yi a baya wanda suke da alaka da irin yaƙe-yaƙe da aka yi a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, da garuruwan da aka shigar ma da addinin musulunci ko kuma aka ainihin samar da mutanensu suka miƙa wuya ga daular Islama, mun yi magana akan Jabahat Asham, wanda a lokacin Sayyidina Uthman ne aka kutsa, musulunci ya kutsa har ya kai ga Cyprus, wato ya kai ga Cyprus, wanda muka ce wani ɗaya daga cikin sojojin musulmi ya yi jagorancin wannan tawaga ta mayaka, wanda shine Abdullah ibn Qais al-Jasi, wanda ya shigar da musulunci har Qubrus, wanda muka ce anan ne a wannan fita dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin wannan fita a hadisin Ummu Haram bintu Milhan, wacce aka rawaito mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a gidanta, ya tashi yana murmushi. Take tambaye sa, ya Rasulullah, me yasa ka murmushi? Yace ummati ala thabajil bahr ko zahr al bahr kal buluki ala al asirra. Naga an nuna mun al'ummata sun hau kan doran teku, kai ka ce sarakuna ne akan karagan mulkin su. Sai roki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa yayi addu'a ta zama tana cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anti minhum. Sai ya sake komawa bacci, ya kuma tashi yana dariya. Take tambaye sa, ya Rasulullah, dariyar me kake? Ya ƙara gaya masa cewa an nuna min al'umma ta sun hau tsakiyar teku kamar sarakuna akan karagun mulkin su. Ta ce, ya Rasulullahi, ka yi min addu'a ni ma in kasance tare daga cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi na cikin na farko. To wanda a lokacin Sayyidina Usman aka fita aka fara shiga cikin wannan shigin teku a ƙarƙashin wato jagorancin Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda har da mijinta Ubadah ibn Samit, wanda ita kuma a wannan lokacin ta yi shahada, shi yasa bata riski na biyu ba, wanda shi ko lokacin Yazid ibn Muawiya ya faru. To mun yi magana akan wannan. To akwai jabhal Misriya can ɓangaren Masar ma, Rumawa, saboda a wancan lokacin Rumawa sun kasance kusan dukkan wannan teku da wato gefen garuruwan da ke gefen tekun al-Bahrul Mutawassit, al-Bahrul Abyad al-Mutawassit, Mediterranean Sea, wanda da can ake ce masa Bahrul Rum, saboda kusan suke da iko da garuruwan da suke gefen sa, sannan suke da manyan jiragen yaki wanda suke yawo a cikin ruwa din. Saboda suke da iko da wannan ruwa, shi yasa ma a lokacin ake kiransa Bahrul Rum. Daga baya ya fita daga hannunsu, aka daina cewa da shi Bahrul Rum, ko sai ya ce Bahrul Abyad al-Mutawassit. Sun mallake shi a lokacin domin sun mallake garuruwan da suke A gefe da shi. To ya kasance musulmi sun kawo ƙarfi har an abin nan, har sun ƙwace wasu manya-manyan garuruwa waɗanda suka shahara da ƙera jiragen ruwan yaƙi wanda Rumawa suke amfani da su. An sani cewa a wancan lokacin irin su Akka, irin su Al-Iskandariya da Kartaja, dukkan waɗannan garuruwa ne waɗanda suka shahara da ƙera jiragen ruwa da Ruma suke amfani da su a cikin teku. To sai gashi waɗannan garuruwa kuma sun faɗa hannun musulmi. Iskandariya da ita Akka ɗin duk sun faɗa hannun musulmi. Da haka musulmi sun fara samun wasu kayayyakin haɗa jiragen ruwan, su ma sun fara kuma fahimtar yadda za a shiga ruwa har a yi ƙoƙarin kai hari ko a ƙoƙarin kare kai. To Iskandariya ta fita daga hannun Rumawa, wanda babban guri ne da Rumawa suke ji da shi. Saboda haka sai suka zama kodayaushe suna tunanin yaya za su yi su dawo da kansu wannan gari da musulmi suka zo suka ƙwace. Amr ibn al-As shi ya yaƙi su, ya fitar da su daga garin, zama na garin ya koma hannun musulmi. To sai suka riƙa neman su samu wata dama da za su ziga Romawa mazauna garin Iskandariya akan su riƙa bore, su fito su yi bore, su ce ba su yadda da musulmi su shugabance su ba, domin suna ganin cewa su Ruma suna ganin cewa matuƙar musulmi na riƙe da Iskandariya to akwai barazana ga mulkinsu, domin irin yadda Iskandariya take da fikal, take da nauyi ta fuskar siyasa, kuma sannan ga ta wata cibiya ce ta sana'ar manya-manyan jiragen ruwa. To yau aka ce ta ci gaba da zama a hannun musulmi, to su ma ba za su zauna lafiya ba, haka suka riƙa zato. Saboda haka sai suka riƙa ganin ya kamata su yi amfani da Ruma wanda suke mazauna Iskandariya da Kibda wanda suke Iskandariya, wanda suke bin addinin Kiristanci a lokacin, a ziga su su fito su yi wa musulmi da suke mulkin su bore. To sai aka samu kuma daga cikin mutanen Iskandariya din wasu daman hakan suke so, sai faɗuwa ta zo daidai da zama, sai suka yadda suka shiga wannan bore, har ma suka rubuta wa shi Constantine ibn Herakl, shine shugaban Rumawa, suke ba shi labarin cewa a Iskandariya fa 'yan musulmi tsirari ne, kuma 'yan uwansu Rumawa da suke Iskandariya suna rayuwa ta wulakanci, to ana wulaƙanta su, ana tozarta su, ya kamata su zo su kuma kwatar wannan gari, su kori 'yan tsirarin musulmi da suka rage a cikin garin. Sayyidina Usman ya cire Amr ibn al-As daga shugabancin Masar, ya naɗa Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh, zama shine zai shugabanci Masar. To a daidai wannan lokaci akwai wanda ake kira Manuel. Manuel ɗin shine kamar kwamandan, wato shugaban abin nan, shugaban sojojin Rumawa, wanda aka turo shi ya zo Iskandariya domin ya kwato Iskandariya, dawo da ita zuwa ga Rumawa, ya kwato ta daga hannun musulmi. Saboda haka ya taho da jiragen ruwa masu yawan gaske, domin ana cewa ya zo da jiragen ruwa sun kai wato abin nan, sun kai wajen 800 da suke ɗauke da cike da sojoji da makamai da dukkan abin da yaƙin zai buƙata. Lokacin da mutanen Masar suka samu labarin cewa Romawa yanzu sun iso Iskandariya, sun zo sun shiga Iskandariya, dan tsirarin musulmin da suke gurin dama ba abin da za su yi sai dai a kashe na kashewa, wanda za su gudu su gudu. Masarawa sai suka rubuta Sayyidina Usman, suke ba shi shawarar cewa a dawo da Amr ibn al-As wanda aka cire a matsayin gwamna, a dawo da shi domin shi ne ya sanya zai fuskanci waɗannan mayaƙan, saboda ya fi kowa sanin yadda ake yaƙa su, don shi ya yaƙe su a farko kuma ya nasara a kansu. Abdullahi ibn Sarh, ibn Abi Sarh sabo ne, bai saba da yaƙi da Rumawa ba, don haka ba lalle ne ya iya faɗa da su har ya ci nasarar a kansu. Don haka suna roƙon Usman ibn Affan ya dawo da Amr ibn al-As a bashi riƙe garin, shi zai iya fuskan. Sannan kuma suna jin haibarsa, sun san irin yadda suka fafata da shi a baya da irin yadda ya musu. Don haka yanzu in aka dawo da shi, wannan haibar da suke ji za ta yi amfani wajen sa masa tsoro.
Saboda haka Sayyidina Uthman ya karɓi wannan buƙata tasu, ya ce wa Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu ya koma ya ci gaba. Haka ya ce koma ya ci gaba da riƙe garin Masar. Wannan Manuel ko Emmanuel da aka turo ya shiga garin Iskandariya, ya yi taɓarna shi da sojojinsa, suka yi ta kwashe dukiyoyin mutane, suka yi wa garin ƙarƙaf, duk wani abin da yake mai amfani suka kwashe, suka shiga ƙauyuka da suke gefen Iskandariya ɗin ma nan suka yi taɓarna, suka yi ta zalunci. Amr ibn al-As sai ya ƙyale su, suka ci gaba da abin da suke yi na barna, ba don komai ba. Abin da yasa bai hana su ba, daidai lokacin so yake yi a Misrawa su fahimci bambancin mulkin musulmi da mulkin Rumawa, su kula cewa lokacin da musulmi suna mallakar su an yi musu irin wannan zaluncin, yanzu da Rumawa suka shigo me suke yi musu? Don haka sai ya bar su. A wannan lokacin zukatan Misrawa sai ya cika, suka cika da haushi na Rumawa, suka fara tsanar Rumawa tsana mai tsanani. Saboda haka babu sauran kuma wani abu na soyayyar Ruma a cikin zuciyarsu. Wannan abin da su shi Emmanuel da shi da mutanensa suka riƙa yi wa Rumawa, saboda haka suka shi wannan rundunar tasa ta fita ta shiga abin nan, bayan ta shiga Iskandariya ta yi barnar da za ta yi barna, suka gangara can ƙasan Masar, can ma suka abin nan. Amr ibn al-As wani lokacin da ya zuba musu ido, har ma daga cikin wasu daga cikin sahabbansa suka riƙa jin tsoro cewa kada fa mutanen nan fa mu ma yanzu su shigo gaba ɗaya Masar ɗin ma su karɓe ta. Shi kuma dama abin da yake so shine a bar su su yi abin da suke ga dama a yanzu, domin wannan zai sa Misrawa su fahimci cewa mutanen nan ba mutanen arziki ba ne. Don haka duk sanda ya yunkura to zai zama na ba su da ka'ida shabiya, wato ba wasu wanda za su taimaka musu a ƙasa, ba su da jama'a, ba su da al'umma. Da daman in kana so ka ci abokin faɗanka da yaƙi, to ka kama al'ummar da yake cikinta, ka kai ƙoƙari ka sawa al'ummar da kake so ta taimaka maka wajen yaƙarsa, ka sa mata tsanarka, shi ta kuma ka sa masa santa, to za ka sha wahala a tsarin yaƙi. Saboda ka yi ƙoƙari al'ummar da yake ciki abokin faɗanka, ka samar musu da wani abu na tsanarsa, kai kuma soyayyarka. To wannan shi ita ce huddar da shi Amr ibn al-As ya bi wajen ya rabu da su, su yi ta sace dukiyoyin Misrawa, su yi ta yin wauta, abin da zai sa Misrawa su cika da fushi da kullata ga waɗannan. Don haka lokacin da musulmi suka yunkuro za su yaƙi wannan, to su kuma Misrawa za su taimaka, domin za su ga cewa ga mai cetonsu nan Allah ya kawo shi. Don haka ya ce wannan ita ce siyasarsa shi Amr ibn al-As, dan yana cewa da'ahum yasiru ilayya fa innahum yusibuna man marru bihi fa sayukhzi ba'dhum bi ba'd. Shi ku kale su su taho inda nake, ba ni in je in same su ba. A hanya za su riƙa zalunci, wannan kuma ne shine zai rusa su. Allah zai buga sashen su da sashen su. To kusan wannan shine abin da Amr ibn al-As ya hasashe, kuma hakan ya faru. Suka yi ta barna, suka yi ta sace dukiyar mutane, suka yi ta abin da suka ga dama. Na haka Misrawa kuma a lokacin suka fara tunanin yaya za a yi su samu wanda zai ƙwace su daga hannun waɗannan azzalumai. Har sai da Manuel ya zo wani guri da ake kira a wancan lokaci ana kiransa Nikios. Nikios shine yanzu a asima ta al-Manufiya, Manufiya a cikin ƙasar Masar. Sai da ya zo wannan gurin, to anan ne Sayyidina Amr ibn al-As ya shirya gaba da gaba da shi, ya tanadi sojojinsa, ya yi musu shiri, ya nufi wannan abokin gabar nasi wanda ya fito da rashin tausayi, inda suka haɗu a wannan guri da ake kira Nikios ko kuma Al-Manufiya a yanzu, babbar cibiyar local government ɗin Manufiya yanzu a gurin take. Suka haɗu akan gabar tekun Nil. To anan ne Kowane ɓangare guda biyu suka nuna jaranta iya iya wasu, kowane ɓangare ya yi haƙuri iya haƙurinsa, har ya kasance yaƙi ya tsanani ƙwarai da gaske a tsakanin ɓangarorin biyu. Amr ibn al-As ya kutsa cikin abokan faɗansa da sojojinsa, ya yi ta kisa, ya yi ta kisa, ya yi ta kisa, ya yi ta kisa, har a daidai lokacin dokinsa da yake kai wani mashi ya sami, wata kibiya ta sami dokinsa, haka dokin ya mutu, sai ya sauko a ƙasa, ya shiga cikin sojoji masu na ƙasa. Da yana kan abin hawansa, yanzu an kashe dokinsa, ya dawo cikin sojojin ƙasa.
Lokacin da na komanda.
To lokacin da musulmi suka ganshi irin yadda ya zagen dantse ana ta fafata da shi, su ma wannan sai ya ƙara musu ƙarfi, zukatansu suka ƙara ƙarfi, suka zama ba tsoro kuma a zuciyarsu. Wannan ƙaran takubba da saran takubba duk ya daina razana su. To daga nan Roma duk sai ƙarfinsu ya fara ƙarewa, abinda suke ji da shi sai suka duk ya tafi, haibar da suke da ita duk sai ta tafi. Saboda haka sai suka fara watsewa, suka fara darewa. Musulmi a lokacin wanda duk ya mutu yana jin shahada yayi, wanda kuma bai mutu ba yana ganin sai inda ƙarfinsa ya ƙare. A lokacin Roma suka bazama, suka koma cikin garin Iskandariya inda suka baro, suka shiga cikin garin, suka rufe ganuwoyin garin. Saboda haka suka musulmi in sun zo ba za su iya shiga inda suke ba. To musulmi a Misrawa, bayan an bazama Romawa sun koma cikin Iskandariya sun rufe kansu, saboda suka zo suka shiga gyara abubuwan da wannan suka ɓata musu, lalata musu kayayyakinsu, suka shiga gyaggyara garinsu da tsaftace shi. Musulmi suka riƙa taya su wannan aiki. To a daidai lokacin Misra suka fara nuna farin cikinsu da nasara da Allah ta'ala ya ba wa musulmi akan waɗannan abokan faɗa da suka zo suka keta musu mutunci, suka ci zarafinsu, suka ƙwace musu dukiyoyi da abin da suka mallaka. A Misrawa suka ƙara samo makamai, suka ƙara musulmi ƙarfi cewa ga wannan makamai taimako ne suka ba su domin a ci gaba da matsa lamba akan waɗannan abokan faɗa. Amr ibn al-As bai ƙyale abin nan a Roma ba, bayan sun shiga Iskandariya sai ya bi su, sai yawa Iskandariya ɗin ƙawanya, wato ya mata ƙofar rago na sun rufe, da sa aka kakkafa majanika, majaujawa, aka riƙa harbin wannan ganuwa, sai da ganuwar ta yi rauni, mutanen da suke ciki suka firgita, suka tsorata su da kansu, suka buɗe wa musulmi ƙofar garinsu. To nan musulmi suka shiga kashe mayaƙan Rumawa, suna kama matansu da 'ya'yansu, wanda ya samu ya gudu kuma suka je, wanda suka samu suka gudu suka je suka shiga jiragen ruwa don su koma ƙasar su Rum inda suka fito. To shi kansa kwamandan nasu, shi Manuel, yana daga cikin wanda aka kashe a lokacin. Musulmi suka yi ta kamawa, suna kashe na kashewa, suna kama na kamawa, suna kashe na kashewa, sai da suka je tsakiyar Iskandariya. Sannan sai Amr ibn al-As ya ce to a dakata haka nan, a tsaya da kisa, a tsaya da komai. A nan tsakiyar inda ya sa aka dakata da yaƙin, a nan ya gina wani masallaci wanda aka sa masa suna Masjidur Rahma, da har yanzu yana nan a garin Iskandariya. Tunda an gama da dukkan wasu wanda za su iya tirjiya, a dakata da yaƙi, yaƙi ya zo ƙarshe. A gari da da aka firgita shi, aka razana shi, aka hana mutanensa sakat, yanzu zaman lafiya ya dawo gari, hankali ya kwanta, mutane sun ci gaba da harkokinsu na yau da gobe. Soyayyar musulmi ta ƙara ƙaruwa a cikin zukatan Misrawa, ƙiyayyar Rumawa kuma ta ƙara ƙaruwa a cikin zukatan Misrawa, wanda shi ne abin da shi Amr ibn al-As tun farko ya so ya samar, abin da zai sa musulmi su ƙara samun kafuwa a cikin zukatan mutanen Masar, ƙiyayyar Ruma kuma ta ƙaru a cikin zukatan Masar.
Domin samun ka'ida ɗin ita ce za ta sa ya riƙe garin, tunda ba duka ne garin suka musulunta ba, sun dai miƙa wuya, amma ba wai dukan suke musulunci, wasu suna musulunci, wasu suna maguzancinsu, wanda suke musulmin kuma kaɗan ne. To amma idan suka yadda cewa mulkin musulmi ya ɗara na Roma da suke musu, ya fi adalci, ya fi nuna ƙauna, to babu shakka mulkin zai samu tabbata, wanda shine abin da shi Amr ibn al-As a lokacin yayi. To akwai kibdawa waɗanda suke a garin, suka zo bayan sun gudu suka dawo, don da yawa daga cikin su sun bar Iskandariya, tunda su ma abin ba ƙyale su aka yi ba. Shi shugaban su ya dawo, shugaban kibdawan, babban malamin su, shehin su ya dawo ya nemi cewa Sayyidina Amr ibn al-As da Allah kada ya wato munana mu'amalarsa ga sauran kibdawa, domin ba su warware alkawarin da suka yi da shi a karan farko ba, duk abin da yake wajibi a kansu ba su watsar da shi ba. Kuma ya roƙe shi cewa dan Allah kada ya yadda ya kulla sulhu da Rumawa, ya ce shi ma nan zai zaman sa in ya mutu a binne shi a wata coci da ake kira Kanisatu Yohannes, cewa a binne shi a gurin. Misrawa daga ko'ina suka yi ta zuwa suna ta gode wa Amr ibn al-As bisa yadda ya kuɓutar da su daga zaluncin Rumawa. Suka nemi cewa inda aka ƙwace musu na dukiyoyinsu a ga Allah a dawo musu da shi, da dabbobinsu da aka ƙwace, cewa a dawo musu da kayansu, cewa su za su ci gaba da wala'i, za su ci gaba da da'a, ba za su karya alkawari tsakaninsu da musulmi ba. Ya ce Rumawa sun ƙwace mana dabbobinmu, sun ƙwace mana dukiyoyinmu, kuma alkawarin da ke tsakaninmu da kai ba mu karya shi ba, muna nan bisa biyayya, za mu bi gwamnatin ku ta musulmi, ba za mu saba ba. Shikenan ruwan da ya zo ya ce akwai dukiyarsa kuma shi baya daga cikin waɗanda suka ba da haɗin kai a yaƙi musulmi ko a yaƙi Misrawa, ce to ka kawo hujja cewa wannan dukiyar ka ce kuma baka cikin waɗanda suka ci amana. Idan ya kawo hujja sai a bashi a mayar masa da dukiyarsa. To haka sayyidina Amr ibn al-As ya maidawa mutane dukiyoyinsu wanda da aka ƙwace. Wannan ganuwar da take ta Iskandariya, ta garin Iskandariya, sayyidina Amr ibn al-As ya sa aka rushe ta, da an yi amfani da ita wajen a shiga a kulle, a tsare ba wato masu laifi su shiga su yi laifi su shiga su kulle, yasa aka rushe ta zama mafaka ga masu laifi. Wannan duk a shekara ta 25 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama. Daga lokacin da zamanin Iskandariya duka ɓangarorinta aka samu nutsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya dukkan iyakokinta, duk da an rushe ganuwarta, saboda gabashinta a hannun musulmi yake, kudancinta ma haka a hannun musulmi yake, a yammacinta Amr ibn al-As ya shigar da musulunci Barka abin nan a cikin Libya, ya shigar da musulunci nan. Kaga nan da Barka da Zuwaila da Tarabulus al-Gharb, ita ce dai Tripoli ta yanzu. To duk a hannun musulmi suke. An yi sulhu da mutanen garin akan cewa za su ba da jizya. Saboda haka kaga babu tunanin cewa a bullowa Iskandariya ta ɓangaren su. Don haka suna ba da jizyarsu ba tare da taurin kai ba ko bore. Arewacinta kuma wanda yake hannun Rumawa, arewacinta wanda yake hannun Rumawa, su kuma Rumawa yanzu sun lakanci darasin. Saboda haka zai wahala a ce su kuma yunƙurowa su ce za su dawo Iskandariya su shigo ta. Saboda kaga ta ko ina Iskandariya ta samu tsaro, babu buƙatar abin nan, babu buƙatar a ce za a sake barin wata ganuwa ko wani abu. Sannan mutane suka ci gaba da nutsuwa, su kuma musulmi da sojojin musulmi suka ci gaba da sa ido akan zirga-zirgan jiragen ruwan yaƙin Romawa da suke yawo a cikin abin nan albahar mutawassit, suka ci gaba da sa ido akan su. To wannan shine yaƙin Iskandariya da aka yi, da yadda aka shigo, da yadda Romawa suka shiga, da kuma yadda musulmi suka sake fitar da su, kuma aka sake dawo da Iskandariya tun daga wani lokacin ta dawo hannun musulmi. To Iskandariya kamar da muka faɗa cibiya ce babba a gurin Roma.
Saboda akwai kamfanonin da ake kera jiragen ruwa a ciki. Saura kaga musulmi sun ƙara samun wani ƙarfi da da can suna da Akka ta zawo hannunsu, yanzu ga Iskandariya ita ma a hannunsu take, wanda wannan ya ƙara wa musulmi ƙarfi ta fuskar abin da ya shafi a ƙera jiragen ruwa da kuma yaƙi na cikin ruwa.
Allah ya saka alkhairi. Ga wanda ya datsi wannan shiri namu na magabata na gari, muna cikin tattaunawa akan tarihin rayuwar Sayyidina Usman akan gabar buɗe garuruwa da aka yi. Yau malam yana ba mu labarin, yana ba mu tarihin yadda buɗe Iskandariya ta kasance, wanda a cikin ƙasar Misra ne, Egypt a yanzu.
Ba buɗe ta aka yi.
To ba buɗe ta aka yi ba?
An gama buɗe ta, a dawo da ita daga hannun Roma.
Na'am, bayan dawo da ita aka yi bayan da ainihin Ruma sun zo sun ƙwace ta a ƙarƙashin jagorancin kuma Amr ibn As, ibn al-As, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Mintuna 25 muka kwashe muna sauraron babban malami Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo akan wannan gaba. Ga dukkan mai sha'awar ba mu shawara ko tuntuɓa ko ainihin tambaya akan wannan shiri, zai neme mu a lambar 08063036669, 08063036669, ko kuma ya neme mu a adireshinmu na imel, wato alhawariyuna@yahoo.com. Akan makallawa, bayan Iskandariya kuma sai ina?
Sai Biladin Nuba.
To Biladin Nuba nan za mu ɗora. Akan makallawa mu.
A Biladin Nuba shine ƙasar Sudan ta Arewa a yanzu. A Nuba kabila ce wanda babbar kabila ce wanda sun yi mulki da kusan su ne masu mamallaki Masar ɗin. To suna daga cikin fir'aunonin da suka mallaki Masar, su Biladin Nuba, su Nuba ɗin. Saboda haka su ne a arewacin Masar, a arewacin Sudan. A lokacin Amr ibn al-As shi ya fara kai hare-hare wannan yankin da niyyar zai shigar da musulunci nan, amma sai ya fuskanci wani yaƙi wanda ba a saba da shi ba. Mayakan Nuba suna amfani da kibau kuma ido suke harba. Saboda haka da ya fara kutsawa dan karo na farko, yaƙin farko, aka yi asara wajen ido 150 na mayaƙan musulmi. Saboda haka sai ya janye, bai ci gaba ba, ya ga cewa to kawai a yi sulhu da su, a bar su ci gaba da abin da suke. Amr ibn al-As bai yadda ya haƙura ya janye duka ba, yana ga kamata yi yadda zai samu wani sharuɗa masu kyau wanda zai yi amfani da sunan gaba wajen shiga garin. Lokacin da a Abdullahi ibn Abi Sarh shi an janye shi daga shugabancin Masar ba Iskandariya, cikin Masar, yankin Masar din an yi ɗauke shi daga Imaratu Masar, ba shine gwamna ba, an kawo Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh. To Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh sai ya ga cewa ya kamata ya kai yaƙi wannan yankin, duk da cewa Amr ibn al-As ya gwada ba a samu yadda ake so ba, amma shi zai abin a shekara ta 31 bayan hijira suka je suka kai musulmi suka kai hari, kuma aka tsaya aka yaƙi mai tsanani, aka fafata fafata ta gaske. Na a wannan lokacin an ce an yi asarar idanu da yawa na musulmi saboda irin yadda suke abin, har ma wani daga cikin mawaƙan su yana cewa lam tara aynun mithlu yawma dunqula wal khaylu ta'du bid duru'il musqala. Ce a wannan ranar ido ba ta taɓa ganin irin wannan ranar ba, idanu ba su taɓa ganin irin wannan ranar ba, saboda yadda aka riƙa zubar da su. To da yaƙi ya yaƙi, su mutanen Nuba suka ce to a zo a yi sulhu, wannan yaƙin ba za su iya masa ba. To shine ya yi sulhu da su wajen ƙarni 6 ana sulhun yana gudana. To haka Abdullahi ibn Abi Sarh shi ya shigar da musulunci biladin Nuba. Ko yanzu ka tambayi mutumin da yake Nubi ne a Sudan, wa ya shigo muku da musulunci, zai ce Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh shine ya shigo musu da musulunci yankin su a shekara ta 31 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kafin shahada Sayyidina Usman da shekara 4.
To wannan shine abinda musulmi suka yi, suka samu kuma aman, wato suka samu amincewar wannan yankin, ba sa tunanin kuma ta wannan yankin za a shigo musu ko a kawo musu hari. Don haka sun abin nan. Sauran kuma abin nan waɗanda ba musulmi ba a garin, 'yan kasuwa, tunda an yi sulhu, 'yan kasuwa sukan shiga garin su kai kayan kasuwanci, akan siyo bayi a yankin wanda su kuma ake amfani da su a ƙasashen musulmi. To ta haka sai musulunci kuma ya riga ya ratsa garin har ya shiga ko ina cikin garin. Wato an fara da yaƙi, amma da ƙarshe kuma ta hanyar laluma, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar wato mu'amala ta yau da gobe, musulmi suka shigar da musulunci sauran kabilar. Da yawa daga cikin kabilun Nuba din suka cakudu da musulmi, suka karɓi musulunci. Har yanzu ake magana in ka gansu ba ka bambance su da Larabawa. To wannan abin da ya shafi biladun Nuba. Sai kuma fato Ifriqiya. Ifriqiya ita ce Tunus. Akai magana Ifriqiya nan ba ana nufin Afirka tamu baka ba, ana nufin Tunisia, ana nufin Tunisia. Yana daga cikin manufar Amr ibn al-As lokacin da ya yaƙi Barka da Tarabulus na Libya, wasu garuruwan Libya, babban abin da yake so ya kai shine ya kai ga Tunis, ya shigar da musulunci Tunis. To amma dole sai ya bi ta waɗannan garuruwa. To shine ya fara, shi ya shigar, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya shigar da musulunci Barka, shigar da shi Tarabulus da wasu yankuna, Zuwaila da wasu yankuna na Libya a yanzu, wanda da duk suna ƙarƙashin ɗagutun Rumawa. Da Rumawa suke mulki a lokacin, su suke yin abin da suka ga dama. To bayan an shigar da musulunci nan, ya zama na musulmi sun fara, waɗannan shu'ub, waɗannan al'ummomi da suke nan sun fara ɗanɗanar wato ‘yanci irin na musulunci, sun fara ganin bambanci da ke tsakanin mulkin musulmi da kuma mulkin waɗanda suke ba musulmi ba, sun kuma ƙara da jin garɗin bautar Allah shi kaɗai maimakon bauta wa wasu gumaka da ba Allah ba, da yanka musu abin yanka da riƙonsu a matsayin abokan abin bauta tare da Allah subhanahu wata'ala. Shi Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh shine ya jagoranci rundunar da ta je ta kai wato musulunci zuwa ƙasar Tunisia. Abdullahi bin Sa'ad ya nemi izini daga wajen Khalifa Usman ibn Affan cewa a ba shi dama zai yaƙi Afirka. Afirka ita ce Tunis. A lokacin Khalifa Usman ibn Affan ya tara sahabbai, ya nemi shawararsu cewa yaya suke gani, mayaƙansu su nufi Afirka ko ka su nufe ta. To duk sauran sahabbai suka ce eh, suna ganin lokaci yayi tunda an buɗe hanya da za ta sa a je can ɗin. Mutum ɗaya ne wanda a lokacin ya ga cewa shi yana ganin kada a yi, shine abin nan Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid Abu al-Awar, sahabi ma'ruf ɗaya daga cikin mubashirin bil janna, shi yana riƙe da ra'ayin Umar ibn Khattab. Ra'ayin Umar ibn Khattab shine ya ce kada a je, kada musulmi su yaƙi Afirka. To a lokacin sa babu hanya da har za a kutsa a je, duk sanda musulmi za su ce za su shiga wannan rintsi, to duk garuruwan da suke gefe da su garuruwa ne waɗanda suke ba a hannunsu ba. Don haka in suka shiga kamar za su ka kansu tsaka mai wuya. Haka a lokacin Sayyidina Usman, Sayyidina Umar ibn Khattab a lokacinsa ya ce kada abin da yake cewa la yasu a Ifriqiya ta ahadu min musulmi. To amma yanzu sahabbai suna ga cewa an kai lokacin da za a iya shiga wannan yanki. Haka sahabbai suka yi ijma'i akan cewa za a iya yi. Sayyidina Usman ya ce to a yi kira ga mutane cewa za a fito a yi shirin yaƙi. A lokacin a nan Madina aka tattara duk waɗanda za su ba da kansu a matsayin sojoji wanda za su fita wannan yaƙi, a shirya su.
Lokacin Ifriqiya ɗin ta ma tana hannun Rumawa. Duk yanzu ya wanda za a yaƙa a nan ɗin ma Rumawa ne za a yaƙa, ba wai 'yan gargajiyar garin ba. To 'yan gargajiyar garin an hana musu musuluncin. Saboda haka yanzu ƙoƙari za a yi a ceto su daga hannun azzalumai a ba su musulunci, tun da ƙarƙashin wasu 'yan mulkin mallaka suke kuma azzalumai wanda suke cutar da su. Saboda haka aka ce to a shirya waɗanda za su je su yi yaƙin. Da yawa daga cikin sahabbai sun ba da kansu cewa za su fita wannan yaƙi. Samari daga cikin Ahlul Bait da yawa sun fita, abin nan da muhajirun wanda suka yi hijira cikin muhajirun al-awail sun fita a wannan yaƙi. Al-Hasan yana ciki, Al-Husayn. Da yawa daga cikin manyan sahabbai sun fita, da samari na Ahlul Baiti da 'ya'yan muhajirun na farko da 'ya'yan al-ansar. Al-Hasan ya fita, Al-Husayn ya fita, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi bin Ja'far da sun fita cikin wannan tawaga da ta fita yaƙi. Saboda haka duk sun ba da gudunmawa wajen wannan kira da Sayyidina Uthman ya, duk sun ansa shi. Ƙabilu kuma da yawa sun fita. Akwai ƙabilar Muhra, ita kaɗai ta fito da mayaƙa 600. Ta ƙabila da ake kira ƙabilar Guns, ita ma ta fito da mayaƙa wajen 700. Ƙabilar Maidu'an ta fito da mayaƙa 700. Saboda haka a cikin garin Madina aka tattara iya wannan sojoji. Sayyidina Usman ya musu huɗuba, ya nuna musu falalar abin da za su je su yi na yaɗa kalmar Allah. Ya ce to ga Al-Haris ibn al-Hakam, shi zai zama shugaba, amma idan aka je can to zai danka ku da ku da shi gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh. Yanzu tafiyar da za a yi zuwa can Masar, shi zai zama shugaba. To yayi ban kwana da su suka tafi. Ana cewa a wannan fita wannan yaƙin Sayyidina Usman ya ba da gudunmawar raƙuma 1000, wanda cewa waɗanda ba za su iya tafiya a ƙasa ba ko ba su da abin hawa a yi amfani da wannan wajen abin nan ɗinsu. To lokacin da wannan runduna ta isa Masar, ta haɗu da rundunar Abdullahi bin Sa'ad, suka haɗe suka zama runduna guda. Abdullahi bin Sa'ad akwai runduna a ƙarƙashinsa ta mayaƙa wajen sojoji 20,000. Saboda haka suka haɗu da wannan wanda suka fito daga Madina, aka haɗa wata gagarumar runduna inda suka keta iyakokin Libya, suka je Barka. A can sai suka haɗu da Uqba ibn Nafi al-Fihri, wanda shi ma da nashi rundunar, nan ma suka haɗu suka ƙara yawa. Ba su gamar da wani tirjiya ko wasu wahalhalu a hanya ba har suka je wannan garin Barka, tunda ita Barka ɗin ta riga ta miƙa wuya. Mutanen garin suna ba da jizyarsu da harajinsu ga musulmi, har ma ta kasance garin Barka wancan lokacin ba ma a tura musu aljabi, ba a tura musu wanda zai je tattaro harajin. Su da kansu ke tattarowa su kawo Masar su dankawa shi shugaba, gwamna da yake Masar, ba tare da an je an nema ba. Saboda haka suna da wafa'i cikakke ga musulmi, don haka ba a samu matsala lokacin da aka yanka a inda suke ba. A haka nan gari ne wanda dai akwai zaman lafiya, har an ce Amr ibn al-As yana cewa ba dan abin da yake ya baro a Makka a Hijaz ba, da ba dan irin abin da yake da shi a Hijaz ba na dukiyarsa da danginsa da komai nashi, to ba garin da zai zaɓa ya zauna sai Barka nan, saboda yadda mutanenta suke zaune lafiya kuma babu wata tsangwama. To haka waɗannan sojoji suka tattaru suka nufi Ifriqiya. Sun ce Ifriqiya ana nufin Tunis. Bayan sojojin Uqba ibn Nafi sun haɗu da wannan sojoji na shi Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh. Abdullahi bin Sa'ad ya riƙa tura 'yan ƙananan rundunoni wanda 'yan sojoji waɗanda za su riƙa leƙen asiri suna gano abubuwan da ke kan hanya, domin gudun kada a zo a yi musu wani tarko, kada a zo a yi ambushin ɗinsu a hanya. Don haka yana tura tsala'i, su ne wasu wata irin na 'yan a zaɓi wasu daga cikin musulmi a tura su ce su je su duba hanya. To haka ya yi ta turawa.
Saboda kan Rumawa su ji labari su zo su yi musu wani tarko a hanya su halaka su. To wannan abubuwan da yake tura kuma sai ya zama ta yi amfani sosai, domin a cikin wannan leƙen da musulmi suke zuwa suka yi, suka gano wasu jiragen yaƙi na Rumawa wanda suke ƙarƙashin wato daular Rumawa, suna bakin gabar garin Tarabulus na Libya. To da suka zo suka gaya musulmi, aka ce to yadda za a yi wannan, a shirya kai hari ga waɗannan jirage don a ƙwace su, a kama matukansu. To kuma haka aka yi, aka musulmi suka kai musu hari bagatatan, suka ƙwace jiragen ruwan, suka kama wajen mutum 100 daga cikin waɗanda suke cikin wannan jirgin ruwa da matukansu. To wannan ita ce farkon ganima da musulmi suka samu a wannan tafiyar ta fitar su. Ita ce kuma ganima ce mai tsoka ƙwarai da gaske, domin ganimar jiragen ruwa a wannan lokacin ganima ce wacce take mai tsoka ƙwarai da gaske, kuma jiragen ruwa na yaƙi wanda a cikinsu akwai makamai da sauransu. Abdullahi bin Sa'ad ya ci gaba da tafiya, ya nufi Afirka, a abin Afirkiya, Tunus, ya riƙa baza sojojinsa waɗanda suke kawo masa labarai a hanya, har ya kai wani gari da ake kira abin Subaitila ko Subaitala, a cikin gari ne a tsakiyar Tunus a yanzu, wanda a nan ne aka fafata tsakanin sojojin Romawa da na musulmi. A nan ne aka baje kolin yaƙi tsakanin rundunar da Abdullahi bin Abi Sarh yake jagora da kuma rundunar da Jirjir shugaban Rumawa yake jagora, wanda shine gwamna a lokacin na daular Imperatoriyatul Rumaniya, shine gwamnan su a nan garin abin a Tunis ɗin. Sojojinsa, shi gwamnan abin sojojinsa na Ruma a lokacin sun kai 120,000, a yayin da waɗancan kuma ba su kai 30,000 ba. To amma duk da haka aka gwabza, aka yi ta yaƙi. A tsakanin yaƙin ana yaƙin, amma shi Abdullahi bin Abi Sarh yana aika takardu na kira zuwa ga musulunci, zuwa ga shi wannan Jirjir. Yana rubuta masa, a kai masa, ya kira shi zuwa ga musulunci, ya miƙa wuya, ya yi imani, ko kuma ya yadda ya yi sulhu, su miƙa garin a ba da jizya. Shi kuma ya dage akan cewa sai dai inda ƙarfinsa ya ƙare, ba zai miƙa wuya ba, ba zai sallama umarnin Allah ba, kuma ba zai ba da jizya ba, zai ci gaba da yaƙar musulmi ne. Saboda haka musulmi su ma suka ce haka ne, aka ci gaba, aka yi ta yin yaƙi, a ɗauki kwanaki ana yi har a wannan lokacin, saboda yawan sojojin Romawa in ka kiyasta su da sojojin musulmi, sai ga na sojojin musulmin kusan 'yan kan ne, mutum 100, mutum da soja 120,000 da kuma sojan 20,000 da wasu da 'yan tsirari, ba su kai 10 ba. To saboda haka sai da suka nemi a kawo musu madad, aka kawo musu taimako a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Zubair. A lokacin Abdullahi bin Zubair shekararsa ba tafi 27 ba. Ana tuna Abdullahi bin Zubair ƙarshe-ƙarshen farkon hijira aka haife shi, shekara 10 ba sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To yanzu kuma ana magana shekara ta 20 da wani abu. Kaga duka duka shekarunsa a lokacin 27. To shi ya jagoranci madadin da aka kawo wa Abdullahi bin Sarh a abin nan, kuma ya nuna jaranta sosai, wanda za mu yi bayanin ta a gaba a wannan yaƙin, wanda shi ya fitar da musulmi daga wahalar da suka tsinci kansu a ciki yayin da waɗannan mutane suka yi musu ƙofar rago. A lokacin da Abdullahi bin Sa'ad ya isa Tarabulus, ya samu jiragen ruwa, wanda a wannan jiragen ruwa a ciki ya zuba kayayyakin su da kuma abin da suka samu na ganima. Suka koma, bayan an gama yaƙi, an ci nasara, an karya Jirjir garin abin Sibetala, An karya shi, an bazama turawan abin nan Rumawa sun abin nan sun gudu sun bar garin, wasu an kashe su, wasu an kama su. To sai ya ga cewa to bari ya dawo Madina. To wannan jiragen ruwan da aka samu na ganima, an yi amfani da su wajen zuba kayayyakin da aka ci na ganima da abubuwan da aka samu a wannan yaƙin, aka tura shi zuwa ga Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, kuma ce aka tura khumusinsa, tunda sauran kaso 4/5 na mayaka ne, kaso 1 ne bisa biyar za a tura wa khalifa, kuma hakan aka yi. Wannan jiragen da aka samu sun yi amfani ƙwarai da gaske ga musulmi wajen yaƙe-yaƙen da suka ci gaba da su. Za mu zo mu yi magana akan ma'arakatu zatu sawari. Ma'arakatu zatu sawari ma'araka ce tana ɗaya daga cikin ma'arik alfasila alhasima fi tarihi islami, wato yaƙin da yake ya kawo canji a tarihi na musulunci. An samu nasara babba wacce ta ƙara karya daular Romawa, da za mu yi bayanin shi. Yaƙi ne wanda aka yi shi a cikin ruwa. Daga sunansa ma za ka fahimci cewa ko a cikin ruwa aka yi shi ko inda aka yi shi dai guri ne wanda yake, amma dai a cikin ruwan aka yi shi ma, an yi shi a cikin ruwa. Mun ce Abdullahi bin Zubair ya kawo ɗauki yayin da Abdullahi bin Abi Sarh ya nemi haka. Afwan, Abdullahi bin Sarh ba shi ya nemi aka yi masa ɗauki ba. Sayyidina Usman shi ya ji labari ya yanke masa, ba samun labarin Abdullahi bin Abi Sarh me yake ciki. Don haka sai ya shirya runduna ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Zubair, ya ce ya bi shi domin ya kawo masa labarinsa. Don haka ya kama hanya ya nufi inda Abdullahi bin Abi Sarh ya nufa. Yayin da ya isa gurin da ake fafata yaƙin, musulmi na hango ‘yan uwansu musulmi sun kawo musu taimako, suke na sai kabbara aka cika guri da kabbara. Jirjir ya ji ana ta kabbara, shi shugaban Romawa sai ya tabbaya ce me yake faruwa? Aka ce ai sojoji ne suka zo kawo musu ɗauki. To wannan sai ya ƙarasa gwiwarsa, sai suka saki. Abdullahi bin Zubair ya zauna ya ga yadda ake yaƙin kullum da safe har zuwa azahar. Idan azahar ta yi an gaji, to kowa kuma zai koma tantinsa a je a huta, sannan kuma aka huta, sannan sai kuma gobe a zo a ci gaba da yaƙi. Ya kula haka ake yaƙin. To sai ya yi tunanin to lalle akwai yadda za a yi. Ya kula daidai lokacin da ya zo sai ya ga baya ganin Abdullahi bin Abi Sarh, baya fitowa. Sai ya tambaya, sai aka ce ai Jirjir shi ya yi sanarwa cewa duk wanda ya iya kawo masa kan Abdullahi ibn Abi Sarh ko ya kashe shi, to zai ba shi dinari 100,000 kuma zai aura masa yarsa. To wannan tallar da aka yi sai ta jefa tsoro a cikin zuciya Abdullahi bin Abi Sarh. Sai yake ganin in ya fita kowa shi zai yi tunanin kaiwa hari. Saboda haka sai ya zama na baya fita. Da Abdullahi bin Zubair ya tambaya, sai aka ce ai gashi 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 an sa kyauta ce, wato Jirjir ya sa kyauta ce tsababa akan wanda ya kashe Abdullahi bin Abi Sarh, shi yasa baya fita. Sai ya ce to ai ba haka za a yi ba. Sai ya sa aka yi sanarwa cewa duk wanda ya kawo Jirjir kan Jirjir cikin musulmi, wanda ya kawo kanshi ko ya kashe shi, to shi ba zai bashi 100,000 dinar kuma zai aura masa yar Jirjir ɗin. Jirjir da ya ji haka sai ya tsorata fiye da yadda saboda duk sanda aka ce wani shine target babba, to in aka fita yaƙin kowa ba ta wani yake ba, ta kansa yake. Ai wannan shi hana shi Abdullahi bin Abi Sarh fita, saboda yanzu ba yaki ba ne da za a ce wannan ya fito yana neman kawai ya yi galaba akan abokin gabansa.
Yana da target.
Kawai wani zai zama duk wanda zai fito shi kadai ne target. Yawan su, in ka dubi yawan su, ka dubi yawan musulmi, to dole a matsayin shi na ɗan adam kuma shine komanda. In an kashe komanda to an gama yaƙi, kusan yaƙi ya zo ƙarshe. Saboda haka da a kashe shi Gare ya zaman sa shi a abin nan ya riƙa ba da umarni daga nan. To Abdullahi bin Zubair da ya zo sai yake ganin a to mu juya masa abin mana, shi ma mu ce wanda ya kawo nashi kan za a bashi wannan kuɗin, kuma za a aura masa yar shi Jirjir ɗin, inda ita ce Eh, to da ganin haka sai shi kuma tsoro ya shiga zuciyarsa fiye da yadda Abdullahi bin Abi Sarh ya tsorata.
Tun an kashe shi.
To Abdullahi bin Zubair a lokacin sai ya ga yadda ake yaƙin, aje a yi zuwa azahar kowa ya koma. Sai ya ce to yadda za a yi, akwai lokacin, sai ya ce yadda za a yi, ya ce yadda za a yi, a raba, a zaɓo wasu mayaka waɗanda suke jarumai cikin musulmi, su kasu fita wannan yaƙin na safe zuwa azahar, su yi zaman su a tanti, a fitar da wasu su je a yi ta fafatawa, kuma an fafata a ja yaƙin, waɗancan su gaji libis su koma. In ya so in an koma waɗannan sai su fita.
wanda ba su fita
To sai ya shirya wannan, saboda haka aka wari wasu zaratan jarumai aka ce su yi zaman su, kar su fita yaƙin safe zuwa azahar, saura kuma da suka samu fita a fita. Aka je aka yi ta fafatawa, aka yi ta fafa, azahar ta yi. Maimakon waɗannan da suka yi azahar ta yadda al'ada ta gudana a kowa ya janye koma tantinsa, sai suka ƙi janyewa, suka ci gaba da fafata da waɗancan. Sai ya zama da sojojin Roma sun gaji libis, su ma waɗannan sun gaji, sai aka rabu. Ana rabuwa aka dawo, waɗancan jaruman na musulmi waɗanda ba su yi aikin komai ba, su sun gama hutawarsu, sai aka ce kawai su tashi su koma. Su kuma waɗancan sun je sun zubar da kayan makamansu, sun cire rigarsu, bacci za a yi, a ci abinci a yi bacci. Kawai sai suka ji ana kabarbari, ana ta faɗowa. To kafin ma a ce su shirya su yi waye, ina an gama da su. Ƙarshe ana aka kashe Jirjir, aka kamo yarsa wanda ya kashe abin nan, Abdullahi bin Zubair shi ne ya kutsa shi kashe Jirjir na kansa, shi yasa Abdullahi bin Sarh ya ji to ya bashi yar. To ƙarshe wannan shine abin da shi Abdullahi bin Zubair ya yi, kuma aka ci nasara a wannan yaƙi, wanda daga lokacin kuma a Afirikiya ko mu ce Tunis ta faɗa hannun musulmi, aka karya mulkin Rumawa da yake gurin, an kashe gwamnan su, sojojinsu sun tarwatsa, wasu an kashe su, wasu sun faɗa ruwa, wasu sun shiga ruwa sun gudu. Wannan shine ƙarshen abin da ya shafi Fatu Afirikiya, wanda insha Allah a gaba za mu yi magana akan ma'arakatu za ta sawari, wanda ita ce za ta zama ta ƙarshe bai zama.
Allah ya maɗaukakin sarki saka mana da alkhairi. In ji dai waɗannan garuruwa da aka buɗe, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka waɗannan sahabbai da alkhairi, Allah ya haɗa mu da su a cikin aljanna maɗaukakiya. Kar maka Allah, kai maganar cewa Sayyidina Usman ya bada raƙuma guda 1000. Shin a baitul mali ya bayar ko kuma a dukiyarsa?
Taimakonsa ne.
Taimakonsa ba na gwamnati ba. Allahu akbar.
Na gwamnati ne ba za a faɗa ba.
Haka ne. Sannan aka maka wani zai mamaki a yi yaƙi a koma a huta a yi. Shin a lokacin nan ba a samun irin mutum ya faki lokacin da suke hutawa a je a daren musu?
Fa ai shi ma a gaje yake. Ya gaji, shi ma hutun yake so. Saboda haka ai shi yasa shi Abdullahi bin Zubair ya canza tactic. In kaga ai sai ya raba da a ce wanda suka yi yaƙin za su iya koma, ai kaga ba buƙatar ya ce a zaɓar wasu, a zaɓo su su zaman su. Shi yasa sai ya ce a zaɓi jarumai waɗanda suka fi kowa ƙoƙari su zaman su. Saboda kaga ko gol ne wanda ya gaji cire shi ake a kawo ne.
To Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ya sauraro shirin magabata na gari kenan ka saurara tare da babban malami Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, malami a tsangayar shari'a da harkokin addinin musulunci na Jami'ar Bayero da ke Kano. Cikin tarihin sahabi mai girma Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, zaman mu na 11 a wannan shirin. Mako mai zuwa insha Allah ta'ala za mu je mu za mu kasance tare da malam insha Allah domin ɗorawa akan inda muka tsaya. A madadin kwamitin Alhawari wanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da mai kula da shirin Bashir Sarki Abdulkadir, ni da na gabatar Alkasim Abdulrahman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, mu kwana lafiya.